Mun kwana cikin karatu ko? حدثنا هبان أخبرنا عبد الله أخبرنا معمر قال حدثني ثمامة بن عبد الله بن أنس أنه سمع أنس بن مالك رضي الله عنه يقول لما ضئن حرام ابن ملحان، lokacin da aka soka ma Haramu ibn Milhan mashi, wa kana khalahu, ana mahaifin shi ne, yawma bi'r mauna, yadda aka yi yaƙin bi'r mauna, qala biddam hakaza, jini da ana soka mai mashin sai jini ya faso, ya yani ya faso jikin shi, ga ho mashi jikin shi, ba wai kawai yo Allah yo Allah ba an soke ni, jinin da ya ga jini ya zubo sai kwalho jinin, fana rahu ala wajhihi wa ra'sihi, ya shaha mu huska shi, shaha mu kanshi, thumma qala, sannan ya ce fustu wa rabbil ka'aba, sai ce na rabauta, na rantse da ubangijin ka'aba. Ba gazaye ba, ba ihu yayi ba, ba rugawa yayi ba, sai shi kawai ya zama mai rabauta, ya rantse da ubangijin ka'aba ya rabauta. To da ayan kashe shi wurin ne umarni da aiki na aike na manzon Allah. To shi yasa sahabbai ba mai taddo su wurin imani, imanin sahabbai babu irin shi, babu irin imanin sahabbai. حدثنا عبيد الله بن إسماعيل حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت استأذن النبي صلى الله عليه وسلم أبو بكر في الخروج. Manzon Allah kira da amincin Allah sayyidina Abubakar ya nemi izinin annabiya, ista'azana annabiya sallallahu alaihi wasallam Abu Bakr fil khuruj. Abubakar ya nemi izinin manzon Allah ya Rasulullahi ina son ka ban dama in yi ta in hijira ne ma. Fi na sadda alaihi al'aza, lokacin da cuta ta yi yawa ga sayyidina Abubakar. Har sayyidina Abubakar ba a ƙyale ba. Har sayyidina Abubakar ba a ƙyale ba. Shi kanshi cikin cuta yake ta mutanen Makka, bai gagara ba aka cuce shi. Da cutai ta cuta yake neman izini, ce Rasulullah ka bani izini in ban maka in hijira. Fa qala lahu, sai manzo Allah ce mashi aqim Abubakar zamna Makka. Fa qala, sai ce ya Rasulullahi, ya manzon Allah, a tadma'u an yuzana laka, kana kwaɗayin ai ma izinin fita ne? Fakana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, manzon Allah kira da amincin Allah sai ya kasance na cewa inni la arju zalik, ina ƙauna haka, ina son haka, ina son za a ina ƙaunar ayman izinin nima, da yake manzon Allah bai komai sai da izini, ina ƙaunar ayman izinin nima in fita. Qalat a Aisha Allah ƙara mata yadda ta ce fantazarahu Abubakarin, Abubakar ya saurari manzon Allah sai kasa hita. Fatahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin zuhran, wata rana manzon Allah zo gidan sai na Abubakar da azhar, bai taba zuwa da azhar ba. Yana zuwa gidan sai na Abubakar manzon Allah kullum sai manzon Allah zo gidan sai na Abubakar rafayin nahari, ya zo da sahe ya zo da yamma. Amma ran nan kullum sai manzon Allah ya sallallahu suna maka kullum ba rane, kullum suna tare, ya zo da sahe ya zo da yamma. Amma ran nan sai ga manzo Allah ya je gidan sai Abubakar zuhuran da azhar tsakiyar rana. Fanadahu, ya kira sai na Abubakar, fa qala, sai ce akhrij man indaka, duk wanda ke wurin ka hiddaman shi na son mai magana, saboda ai a wannan lokacin manzo Allah ya san baban shi Abu Quhafa bai musulunta ba. Sannan baban shi bai musulunta ba Abu Quhafa. To saboda manzo Allah ai bai san dawa dawa yake tare da shi ba. Yace amma ka duk wanda ke nan ka hidda man shi za mu yi magana. Fa qala Abu Bakarin, Abubakar ya ce innahuma ibnataya. Ai diyana ne guda biyu kuma duk mu'mine ne, daga Aisha sai Asma'u. Fa qala, sai ya ce mashi a sha'arta annahu qad uzina li fil khuruj, shin kana da labari ko ka sani cewa an man izini in ta? Faƙala ya Rasulallahi suhba, ina bakar ce ya Rasulallahi ina roƙonka arzikin in zama abokinka wurin hita. Faƙala Nabi sallallahu alaihi wasallam as-suhbata, manzo ya ce to kai abokina ne na hita. Yasa ai Qur'ani yayi gaskiya, iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana.
Kaga asubar da ya roƙa, sai kuma Qur'ani ya gaskata ya ce sahibi. Manzo Allah ya ce eh, Allah ya ce abokin naka ne, abokinka ne Abubakar. Yace to Abubakar, na baka wannan abutaka, za mu yi ta tare. Fa qala ya Rasulullahi, nan take sai ce ya manzon Allah, indina qatan, ina da raƙuma guda biyu. Qad kuntu a'adattuhuma lil khuruj, dama na yi tattalin su dan wannan ranar, dama na yi tattalin su dan wannan ranar ya manzon Allah. Fa dan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ihdahuma, nan take ba manzon Allah kyautar ɗaya. Wahiya aljad'a, ita ce taguwar manzon Allah ke cewa aljada'a. Faraki ba sai na Abakar da manzon Allah suka hau, fanɗalaka suka tahi hatta atayil gar wa huwa bi thawr, sai suka zo gar wani kogo ake cewa garu thawr, fatawara ya fihi, sannan suka shiga suka ɓoye suka faki. Fakana Amir ibn Fuhaira gulaman li Abdullahi ibn Tufail ibn Sakhraba. Shi Amiru ibn Fuhaira bawan Abdullahi ibn Tufail ne ibn Sakhraba, shi kuma akhu Aisha ta ummiha, shi kuma ɗan uwan Sayyidina Aisha ne ta ɓangaren mahaifi Aisha. Wa kanat li Abi Bakr minhatun, shi kuma Sayyidina Abubakar ya kasance yana da wata raƙuma mai nono, shi ita ce minha. Fa kana yaruhu biha, ya kasance yana yammaci da wannan raƙumai, waya gadu yana samako alaihim wurinsu. In yayi yammaci a je a taci nonon, in yayi samako a taci nonon. Wa yasbihu, sai yayi sahiya, fa yaddaliju ilaihima, sai ya bi dare. In zai je wurin sai ya bi dare ya kai wurin su, ba ma wanda ya san ya je wurin su, daga su sai shi sai Allah. Summa yasrahu, sannan ya dawo, fala yafdunu bihi ahadun min ru'a. Makiyayi ne, amma babu wani makiyayin da ya fahimci cewa yana barin wannan wurin da suke je ya dawo. Cikin makiyaya yake, amma saboda salo har ya je kai wannan dabbai a tace nono har ya dawo, ba mai gane cewa ya je ya dawo. Falamma kharaja ma'ahuma, lokacin da ya ta tare da su, ya aqibanihi, suna ainihin goya shi. In wannan ya goya shi, sai wannan ya goya shi, wannan ya goya shi, haka suke taya saboda shi tahiyya da suke da shi yana musu hidima. Bayan shi da kwai a Abdullahi ibn Arqam, shi kuma shi ke nuna masa hanyoyi. A wannan lokacin Abdullahi ibn Arqam shi kuma bai ma musulunta ba, amma ya ɗaukan makan shi zai nuna wa manzon Allah hanyar da za a je tun daga Makka har a je Madina, hanyar da kafirai Makka ba saba da ita ba. Shi ya san hanyoyi. Abdullahi ibn Arqad, wasu na ce mai Abdullahi ibn Urayqit. To sanan shi kuma Amir ibn Fuhaira ɗin nan, shi yana bi su ne hidima yake musu. Hatta qadimal madinata, har sai da suka zo Madina. To nan muhallin shahid na wannan karatun duka, fa qutila Amir ibn Fuhaira yawm Bi'r Mauna. Ba muna magana yaƙin Bi'r Mauna ba? To yana cikin waɗannan mutum 70 da aka kashe yawm Bi'r Mauna, shi Amir ibn Fuhaira din. Shine muhallin shahid ne kawai na karatun mu, da baka karatun mu, har da aka ɗauko wannan dogon bayanin muka samu fa'ida. Wa an Abi Usama ta qala li Hisham ibn Urwa. Hisham dan Urwa ya ce mani fa ahbarani abi, babana ya bani labari Zubairu, lamma qutila allazina bi Bi'r Mauna, lokacin da aka kashe waɗanda aka kashe can Bi'r Mauna, wa usira Amr ibn Umayya ad-Dumari, ko Amr dan Umayya ad-Dumari shi kuma aka kama shi. Qala lahu Amir ibn Tufail, Amir dan Tufail sai ce mashi, man haza, wannan cikin ku wane ne? Ga su da an kashe su, shi wannan an kama shi cikin su matattun, sai wanda suka yi shahada sai ce mashi wannan wane ne? Fa qala lahu Amr ibn Umayya, sai Amr dan Umayya ya ce mashi haza Amir ibn Fuhaira. Ah, ai wannan bawan Allah Amir dan Fuhaira ne wanda aka kashe. Fa qala, sai shi wannan mutumin sai ce laqad ra'aytuhu ba'da ma qutila rufa ila sama. Bayan an kashe shi ina kallo aka ɗauke shi aka sama da shi, aka ɗauke shi aka sama da shi, sannan aka maido shi. Sai da aka yi sama da shi aka tafi sararin samaniya da Amir ibn Fuhaira, sannan aka dawo shi da shi.
Hatta inni la anzuru ila sama bainahu wa bainal ard, ina kallon shi tsakanin sama da ƙasa, an yi sama da shi. Summa wubi'a, sannan aka komo aka aje shi ƙasa. Fatan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam khabaruhum, sai labarin su zo manzon Allah, fana'ahum, manzon Allah ya hidi labarin rasuwarsu. Faqala, manzon Allah ya ce inna sahibakum qad usib, inna ashabakum qad usibu. Manzon Allah ya ce to abukanku sahabbai duk an kakkashe su. Wa innahum qad sa'alu rabbahum, kuma dukkan su sun roki ubangijin su. Faqalu, gaba ɗaya sun ce rabbana akhbir anna ikhwanana bima radina ank wa radita anna. Fa akhbarahum anhum, suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, akhbirna anna ikhwanana, Allah ka ba ƴan uwanmu labari bima radita anna, ga abin da ka yadda da shi gare mu, wa radita an, bima radina ank, ga abin da muka yadda da shi a gare ka, wa radita anna, abin da kuma ka yadda da shi gare mu. Wannan da suna cikin ayoyin da ake karanta a cikin Qur'ani, sai aka shahita. Fa akhbarahum anhum, sai Allah ya ba mu'minai labari game da ma'abuta bi'ir ma'una. Wa usiba yawma idhin fihim Amru ibn Asma. A wannan lokacin aka kashe Amiru a Urwatu ibn Asma. A wannan lokacin da aka kashe Urwatu dan Asma, yana cikin wanda aka kashe wurin bi'ir ma'una, ibn Salt, fasummiya Urwatu bihi. Shi Urwatu ɗin nan da ke ba da labarin dan Zubairu, sai ce albarkar wancan ne da aka kashe wurin bi'ir ma'una da baba na sanya mana Urwatu. Kuma tsakanin kisan ko shahada Urwatu a bi'ir ma'una ya zuwa sanya shi wannan sunan na ainihin Urwatu ibn Zubair, malaman tarihi sun ce an shekara 10, an shekara wurin 10. Wa Munzir ibn Am, shi ma Munzir ibn Am summe bihi Munziran. Ai Zubairu na dan da Urwatu, na dan da Munziru. To shi ma Munziru yana cikin wanda aka kashe wurin bi'ir ma'una, shi yasa Zubairu yayi tafa'uli. Shi ake cewa tafa'uli, fata kirki, ka riƙa fata akan magabatan waɗannan mutanen kirki ne, to bari in sanya ma ɗiyana sunan su ma dan su kirki. Ya tabbatar da bi'ir ma'una dukkan su bayan Allah ne, waliyan Allah ne, sabon manzon Allah ne. To sai aka haihu mai yaro Urwatu, sai sanya mai Urwatu. Dan cikin bi'ir ma'una da kwai mai suna Urwatu. Ana nan kuma aka haihu mai Munziru, ya ƙara sanya mai wani Munziru, saboda bi'ir ma'una da kwai mai suna Munziru. Shine wannan. حدثنا محمد أبرنا عبد الله أبرنا سليمان التيمي عن أبي مجلد عن أنس رضي الله عنه قال أنت النبي صلى الله عليه وسلم بعد الركوع شهرا. من زال الله يا القنوت باين يا دغو ركوعي وتا غدا، يدعو على رعل وزكوانا، yana addu'a akan ri'ilu da zakawana, wa yaqulu, yana cewa usayyatu, qabila usayya, asatillaha wa rasulahu, ta saba ma Allah, ta saba ma manzon Allah. حدثنا يحيى ابن بكير حدثنا لي حدثنا مالك عن إسحاق ابن عبد الله ابن أبي طلحة عن أنس بن مالك قال دعا النبي صلى الله عليه وسلم، من زن الله ياي الدعاء على akan allazina qatalu, wanda suka kashe, ya'ani ashaba bi'r mauna, ma'abuta bi'r mauna, 30 sabahan, sahiya 30, ma'ana wata ɗaya kenan. Ya da'u ala ri'ilin, manzo Allah na addu'a Allah ya halakar da ri'ilu wal hiyana wa usayyata, asatillaha wa rasulahu, usayya ta saba ma Allah da manzon shi. Qala Anasu, Anas ya ce fa anzalallahu ta'ala lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala sabkar ma manzon shi sallallahu alaihi wasallam fil ladina qutilu, ga wanda aka kashe na ashabi bi'r mauna, qur'anan, Allah ya saukan mai Qur'ani, qara'anahu, muna karantawa, shine waccan ayar da muka yi dazu, hatta nusuka ba'adu, har sai da aka shahita. Bayan haka ballighu qaumana faqallaqina rabbana faradiya anna wa radaina anhu. Wannan shine abin da aka saukar ma manzon Allah, amma daga baya sai aka yi shafe ta. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا عبد الواحد حدثنا عاصم الأحول قال سألت أنس بن مالك رضي الله عنه عن القنوت في الصلاة. Na tambaye shi game da hukuncin alqunut a cikin sallah, fa qala, ce na'am, haka yake. Fa kullun ce kana qabla ruku'i aw ba'dahu, shin kamun ruku'i ko bayan ruku'i ake alqunutu? Qala, ce qablahu, gabanin ruku'i.
Qultu, na ce, fa inna fulanan akhbarani anka, wane ya bani labari ya ce kai ka ce annaka qanata ba'dahu, ainihin kai alqunutu bayan ainihin ka dago daga ruku'i. Qala, sai ce kazaba, ya faɗi ƙarya, inna ma qanata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'da ruku'i, manzon Allah kira da amincin Allah ya yi alqunutu ne bayan ruku'i a shaharan, tsawon wata guda. Annahu kana ba'asa nasan yuqalu lahum alqura, ya aika wasu mutane da ake cewa qurra'u, wa hum 70 rajulan, mutum 70, ila nasin min mushrikin, zuwa wurin wasu mutane mushrikai, wa bainahum wa bain Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ahadun, tsakaninsu da kai alƙawari da manzon Allah, qibalahum jahasu, fa zahara haula'i allazina kana bainahum wa bain Rasulillahi sallam ahadun, sai ya ainihin bayyana ga waɗannan wanda ke da alƙawari tsakanin da manzon Allah, sai ya bayyana, ya zamo ya bayyana sun ci amanan manzon Allah. Faqanata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'da ruku'i shahran, manzon Allah ya musu alƙunutu a ainihin bayan ruku'i, bayan yayi ruku'i wata guda, ya da'u alaihim, manzon Allah kila da amincin Allah na addu'a Allah ya yi maganin su ko Allah ya halakar da su. Babu gazotul Khandaq wa hiya al-ahzab, babin yaƙin Handak kuma shi ake cewa gazotul Ahzab. Qala Musa ibn Uqbata kanat fi Shawwal, ya ce an yi gazotul Khandaq a cikin watan Shawwal sanata 40, shekara ta 4 da hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. حدثنا يعقوب ابن إبراهيم حدثنا يحيى ابن سعيد عن عبيد الله أخبرني نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أرضه يوم أهد، من زان الله كلا دا أمينشن الله أرضه ya bujuro ga manzon Allah kira da amincin Allah yawma Uhud, ranar da aka yaƙin Uhud, shi dan Umaru, wa huwa Ibnu 14 sana, yana dan shekara 14, ya zo ce manzon Allah a tai da shi wurin yaƙi. Manzon Allah falam yujizhu, bai sai bai halitta yaƙin shi, sai ce haƙuri koma gida. Amma da aka ce koma gida, ka san kuka ta yi, kuka ta yi ba a tai da shi yaƙi, kuka ta yi ba ta da shi hilin kisa ba, kuka ta yi. Wa aradahu yawm al-khandaq, sai kuma ya ƙara zuwa ranar Khandaq, ya ce yanzu Allah ni dai na zo a bani dama in yaƙi. Wa huwa Ibnu 15 sana, yana ɗan shekara 15. Fa ajazahu, manzo Allah ce to na baka dama kai yaƙi, aka yaƙin da shi. Da haka yana cikin ma'abuta yaƙin Khandaq, da shi aka yaƙin Khandaq dan Umaru. Amma wurin yaƙin Uhudu manzo Allah bai bashi dama ba, yana ɗan shekara 14. حدثنا قتيبة حدثنا عبد العزيز عن أبي حازم عن سهل بن سعد رضي الله عنه قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في الخندق. Yace muna tare da manzon Allah a cikin wannan rami, wa hum yahfiruna, sahabbai suna ta rami, wa nahnu nanqulu turaba, muna ɗaukar turbuwa, ala akatadina, akan akatad. In an ce akatadu, tsakanin nan ka faɗa da baya shine akatadu. Nan wurin wannan allon ka faɗa kenan, nan ne akatadu, eh, allon ka faɗa, eh, nan ne kahalu, nan kuma matu. To shi katudu bainal kahali yake, bainal kahin wal matan, tsakanin gadon baya da nan kan kafaɗa yake. To shine ainihin katadu. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah kira da amincin Allah ya ce ma mutanen Madina, yaga suna ta aiki ba ji ba gani, Allahumma la Aisha illa aishu l'akhirah faghfir lil muhajirin wal ansar. Manzon Allah ya yabe su ce Allah babu rayuwa kyakkyawa sai rayuwar lahira, Allah kai gafara ga mutanen Makka, Allah kai gafara ga mutanen Madina. حدثنا عبد الله ابن محمد حدثنا معاوية ابن عمرو حدثنا أبو إسحاق عن حميد سمعت أنسا رضي الله عنه يقول خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الخندق، من زال الله يتزوى يراكن خندق، فإذا المهاجرون والأنصار يحفرون في غداة باردة. Sai ga sahabbai muhajirai da ansarai suna gini a cikin sahiya mai sanyi. Walam yakul lahum abidun, ba su da bayi. Ai wanda bai da bawa ai sai aiki da kanshi. Da kai bayin da yawa sai a jawo su hada su ayi. Ba su da bayi.
Da haka ya'maluna zalika lahum, wanda za su yi masu wannan, da haka dole su yi. Falamma ra'a ma bihim minan nasbi wal ju'i, lokacin da manzon Allah ya ga abin da ke ga sahabbai na daga wahala da yunwa. Wahala, rami, foundation, balle foundation din ba irin wanda za a yi gini ba, a wanda fafakeken ramin da doki bai iya tsallakowa, sai dai kuna kallon mu muna kallon ku. Rami fafakeke wanda in ka wada cikin shi kuma baka iya haurawa, sai dai wannan ya tsaya nan, wannan ya tsaya nan, a ta kallon kallo. Irin shi ne sahabbai suka gina. Lokacin da suke suna wannan ginin fi gadatin barida, falam yakul lahum abidun ya'maluna zalika lahum, falamma ra'a ma bihim min an-nasb wal ju', lokacin da manzo Allah ya ga abin da ke suke kan shi na daga wahala da yunwa, ba a ci abinci ba. Kala, sai manzo Allah ce, kai, Allahumma, ya Ubangiji Allah, innal Aisha, rayuwa kyakkyawa, aishul akhirah, rayuwar lahira, rayuwar duniya rayuwar banza ce. Ga mutanenka na Allah suna aiki don su kare addininka, ba su da abin da za su ci. Da duniya wurin zama ce, wurin kirki ce, ai da sai a kawo musu abinci da gidan aljanna, a ce to ga kayan abincin yan aiki an kawo a aji. Sai dai ke duniya ba wani wuri ba ne wanda Allah ɗauka da muhimmanci. Eh, mutumin kirki ya sha wahala, mutumin banza ya ji daɗi. Shine manzo Allah ya ce, Allahumma innal Aisha aishul akhirah, faghfir lil ansara wal muhajira. Allah ka gafarta mu mutanen Madina, Allah gafarta mu mutanen Makka. Fagalu, su kuma da suka ji wannan suka faɗa mujibi na lahu, suna masu karɓa wa manzon Allah. Nahanu allazina baya'u Muhammada alal jihadi ma baqina abada. Shi manzo Allah bai waƙa. Shi wannan ko rajizu ne, rajizu ne, wannan waƙa ne. Amma shi manzon Allah bai waƙa, ba ta yi tuwa bakin shi. Shi yasa ka ji ya ce innal Aisha, Allahumma innal Aisha aishu lakira, faghfiril ansara wal muhajira. Dazu kuma mun ce Allahumma la Aisha illa aishu tare da shi ma baki na abada. In dai mun manzo har abada, to za mu kare shi, za mu kare addinin Allah. حدثنا أبو معمر حدثنا عبد الوارث عن عبد الله عن عبد العزيز عن أنس رضي الله عنه قال: جعل المهاجرون والأنصار يحفرون الخندق. مهاجرين mutanen Madina suka kasance suna gina wannan rami haular Madina, gehen Madina, wa yanqulu turaba ala mutunihim, suna ɗauko tukuwa bisa bayansu. Wa hum yaquluna, abin suke cewa: nahnu allazina bay'u Muhammada alal islam ma baqina abada. Ka san kana aiki kana waƙa, amma ba waƙa banza ba. In kan ma da cin shirya ne, kana noma kana bugun takuri, to za ka ji kana ƙarin samun wani kuzari, saboda ita waƙa nishaɗi take sawa, nishaɗi take sa. Shi sa raƙumi ya yi kowace dabba sauri. To da ana son raƙumi ya sauri, shi yana jin waƙa, sai a shiga gaba, sai a samu wani mawaƙi mai daɗin murya, sai ya riƙa waƙa, sai ka ga zagon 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 har ya kai ma inda aka yi bai ma san ya kai ba, saboda raƙumi na son waƙa. Da haka ko mutane ne yanzu ka lura ana mutum waƙa, kake ji? Duk kowane ɓangare, in ɓangaren mutanen kirki kake ana yaban manzon Allah ko yaban wani bawan Allah, ya kake ji? Haka ne in kai ma ɗan can ɓangaren ne ana yaban abin da kake yi, ya kake ji? Sai ka ji kamar ka cire ranka ka ba da. To su ma sahabbai suna aiki suna yaban manzon Allah: nahnu allazina bay'u Muhammada alal islam ma baqina abada. Qala yaqulu nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah shi kuma yana faɗa, wa huwa yujibuhum, shi kuma manzon Allah na mai da ansa. In ka ji an yabe ka, to kai ma ka mai da ansa. Shi kuma manzon Allah ya ce musu: Allahumma innahu la khaira illa khairu lahira. Allah, babu alheri sai alherin lahira. Fa barik fil ansari wal muhajira. Allah ka sa albarka ga mutanen Madina, ka Sanya albarka ga mutanen Makka. Ala ya ce yutauna bi mil'i ainihin ana zo masahabai bi mil'i kaffai min sha'ir, bi mil'i kaffan min sha'ir, ainihin cike da tafin hannu na sha'ir. Fa yasna'u lahum, sai a dafa masa abinci ko a aiwatar masa da wannan ainihin sha'ir din, a yi masa abinci, amma bi ihalatin sanihatin, da na mai wanda ya fara bashi, mai wanda ya fara bashi. Mu yanzu nan sai ka ce bari in zidda ga abincin an hada, amma sai a hada da matsi, abinci mai matsi, amma man da za a kawo ya fara bashi bashi, shine ihalatin saniha. Tudau baina yaday alqawm, a aje ta gaban wannan mutanen. Wal qawmu jiya'u, mutanen kuma suna cikin halin jin yunwa. Wa hiya bashi'atun fil khalq, in ka ɗiba ka ci, bashi'atun, ba ta da daɗi ga haɗiya, amma dole ka ci. Bashi'a, ba ta da daɗin haɗiya. Abincin ga an dafa shi an sa mai mai, amma man yana da bashi bashi, zaka ji abincin. To ka ɗiba dole ka ci, baka da abinci sai wannan. Bashi'atun, tana mara daɗi, tana mai muni, mara daɗi fil khalq, ga makoshin ka haɗa. Kuma wala harikun muntin, ka ɗebo kuma tana da wari dai, amma duk dole haka nan a haɗa da abincin a ci. Sahabbai haka suka rayu. حدثنا خلاد بن يحيى حدثنا عبد الواحد ابن أيمن عن أبيه قال أتيت جابر رضي الله عنه، نازور جابر الله قال مشي، فقال سيتي إنا يوم الخندق، مورانا خندق، نافر منا جني، فأرى كدية شديدة، sai wata ƙasa mai tauri ta bujuro mu. Kudiya wata ƙasa ce, kaka ba duci ba ne ba, ƙasa ce mai tauri, ita ba duci ba ne, amma ƙasa ce ta dankare mai tauri. Fa ja'un nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, suka zo wurin manzo Allah suka ce, fa qalu, suka ce hadhihi kudiya aradat fil khandaq, ya rasulullahi, wannan kudiya, wannan ƙasa mai tauri wadda ba ta ɓalluwa, ga ta nan ta zo cikin ramin da aka ba mu. Fa qala, sai manzo Allah ce ana nazilu, ko bari zan zo, ko zan zo wurin ku. Sun maƙama, sannan manzon Allah ya miƙe. To da ya miƙe, wa baɗinuhu ma'asubin bi hajar, yana ɗaga mayahin shi sai ainihin aka lura ashe cikin manzon Allah wani duci ya sanya ya ɗaure cikin shi ya tsumma gam haka. Labisna salasa ayyamin la nazuqu zawqa. Jabir ya ce muka zanna kwana 3 mu ɗanɗana ko ruwa ba, ba abinci, aiki kawai ake. Amma duk da an kwana 3 ba a ci ba, fa aka zan nabi sallallahu alaihi wasallam al wala, manzan Allah ya riƙi diga. Malamai a ce mishi dundunus, amma sai mu ce diga yanzu. Fadaraba, ya bigi wannan kudiya din, fa da kasiban ahyan, sai ta koma kamar wani rairai mai taushi. Bugu ɗaya mata ya riƙe ta. Amma wata ruwayan an gwada yadda ya mata bugu. Bugu na farko walƙiya ta tashi sai da ya hango katangun Kisra. Bugu na biyu ya ƙara yi, wata walƙiya ta tashi sai aka hango katangun Faris da Rum. Bugu na uku ne ya bige ta. Amma shi nan Buhari ya kawo fa'ada kasiban ahayar, ya kuma kama ainihin rairai mai darjewa, shine ahayar, kamar irin rairai da za ka gana darzuwa ƙasa haka saboda laushin shi, mai laushi. Au ahyam, shakkar rawi, ko dai zama ahyal ko ahyam. Ko kuntu na ce ya Rasulullahi, ya manzan Allah, da ya ga wannan abun, izalli ila albayt, manzan Allah bani izini in koma gida, da yake wajen gari ne, a ban izini zan ɗan shiga cikin gari. Fa qultu, ya dawo gida sai ce fa qultu limra'ati, in ce ma matata ra'aytu bin nabi sallallahu alaihi wasallam shay'a, na ga wani abu ga manzon Allah, ma kana fi zaliki sabrun, ba haƙuri a cikin abin da na gani wurin manzon Allah, ƙyale cikin wannan yanayin ba ya haƙuri. Fa inda ki shay da ko wani abu wurin ki wanda a dafa? Qalat ce indi sha'irun wa anaq, Da kwai sha'ir kuma da kwai wani ɗan ɗan tinciya, eh, kama a ce ɗan akuya. Wa zabahatul anaq, ni ne yanka ɗan tinciyai, wa tahanati sha'ir, ita kuma ta niƙe wannan sha'ir, hatta ja'alna lahma fil burma, sai da muka sanya wannan nama a cikin tukunya. Sun maji'tu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai na zo wurin manzon Allah, wal ajinu qad kasara, kullu ya riga ya gama haɗuwa, ya yi laushi, shine wal ajinu qad kasara, kullu ya yi laushi. Wal burmatu bayna al asafi, ita kuma wannan tukunya tana tsakanin abinan duwatsun murhu. Karkadat an tambaita, ta kusa nuna. Wa kuntu, na ce mu'aibul li ya zara da ko dan abinci kaɗan, tasgiri, dan abinci kaɗan ya Rasulullahi. Ka ji abin da ce fa qum anta ya Rasulullahi, abincin kaɗan ne sai ce kai wa rajulun aw rajulan, kada a wuce mutum bai da yawa, ko dai kai ɗaya ko da mutum ɗaya ko biyu, in an yawa mutum uku. Aƙala, sai manzala ce kan huwa, ya abincin yake? Sai ce ya zo ka ji ɗan abincin yake, kuma kaga ita ce ai ɗan akuya ne muka ɗan yanka. Fa zakartu lahu, na ambata mashi, fa kala ce kasirun tayyib, a ana ai mai yawa ne kuma mai daɗi ne. Kala kullaha, kai sauri ka je ka ce mata la tanzi'il burma, kakki sake ki sauke wannan tukunye, wala khubza min at-tanur, kakki sauke ainihin waina daga barin tanda, hatta atiya, har sai na zo. Kala da ya tura shi ɗan aike ne ko shi ya zai je ce mata kar ta sauke tukunya, tanda ma kada a sauke ta. Faƙala, ya manza ce ƙumu ya jama'a, kowa ya miƙe. Faƙama al-muhajiruna wal ansar, sai mutanen Madina Makka suka miƙe. Falamma dakhala ala imrati, lokacin da ya shiga wurin matar shi, ƙala, sai ya ce mata wai haki ke wance, wallahi ki takanki ya ba za a ce kai canki, al'ada ce ta balarabe, an ce mata kai canta bala'i ne, manzo da tun karo gidansa a ce bala'i, ba a ce wai haki, sai a ce wanci ki ta kanki. Ja annabi sallallahu bil muhajirin wal ansar wa man ma'ahum, manzon Allah ya zo da shi da muhajirai da lansarai da ke tare su. Kada ce hal sa'alaka, shin kamun ya taho ka ji sirri, shin ya tambaye ka yawan abincin? Na san dai bai tahowa da su in dai bai ji yawan abinci ba. Shin ya tambaye ka? Kuntu, na ce na'am. Ya ce ya tambaye ni, kuma na ce ne ga abin da muka dafa. Ga da kulu, sai manzo Allah ya wancan Allah ce mutane kai ku shigo, a shigo, a shigo, wala taragadu, kada a ture ture, a bi a hankali. Ya san ana jin yunwa, an ga abinci ake yi, ture ture ake yi, wala taragadu, ba magana ture ture, a shigo, a shigo a hankali. Faja ala yaksiru al-khubza, manzo Allah shi ake miƙo ma waina, ya karya waina ko fanke ko fangasu kuma menene, wai ja'alu alaihi lahama, kuma in ɗebo naman da kanshi, shi aka bari wurin murhu, shi aka bari shi ke wannan service din, sallallahu alaihi wasallam, ya karya waina kuma ya sanya hannun shi mai albarka ya ɗebo nama, amma kuma wa yukhammirul burma wa tanur, tukunya da wannan tanda sai rihi, ba mai gani, inda aka zuba muku to kuce sai a rihi sai suwa. Wa idza akaza minhu, wa idza akaza minhu, wa idza akaza minhu wa yuqarribu ila ashabihi, wa idza akaza, idan ya karɓa daga wurin manzon Allah, shi kuma wa yuqarribu ila ashabihi, sai ya kai wa sahabbai, ma'ana sauran sahabbai. Summa yanzu, sannan ya dawo. Falam yazal, bai gushe ba manzon Allah ya sirru khubza, yana karya waina, wai garifu, yana ɗebo ruwan nama tare da nama, hatta shabi'u, sai da kowa da kowa ya koshi. Wa baqiya baqiyatun, kingi kuma ya rage. Fa qala, ya manzo Allah ya ce mata kuli hadha, to mu zo mu zo nan gurin.
Ki ci wannan, wa ahadi, ki ba da kyauta ga mutane, fa innan nasu asabarhum muja'a, mutane na cikin halin yunwa. Banda waɗannan da suka ci, wannan da aka rage in kin ci kuma ki rarraba. Mutane na cikin halin yunwa, amma na cikin halin yunwa baje kolin abinci ake yi, ba koyi shi ake ba, ito ake ta ba da. Yanzu ana ce ki ci ki ba da. حدثنا عمرو بن علي حدثنا أبو عاصم أخبرنا حنظلة ابن أبي سفيان أخبرنا سعيد ابن ميناء قال سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال عنهما قال لما حفر الخندق، lokacin da aka gina ramin Khandaq, ra'aytu bin nabi sallallahu alaihi wasallam khamasan shadidan, sai na ga ɗamfara, shine khamasu, ɗamfara mai tsanani, ma'ana cikin manzo Allah ya laƙumi ya yi ƙasa, shine khamasu. Fanka fatu ila imra'ati, ai sai na juya na ce wurin matata. Fa qultu, nace mata, hal indaki shay'un, shin da wani abu niki? Fa inni ra'aytu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khamasan shadidan, na ga dan fara ciki ga manzo Allah mai tsanani. Fa azadat ilayya jiraban fihi sa'un min sha'ir, sai ta fito ta jikka, a cikin ta akwai sa'i na sha'ir. Wala na buhaima, wala da wata ƴar dabba nan ma tasgiri ne, buhaima, bahimatun buhaima, dajinu wanda ke zama gida, shi ake cewa dajin. Eh, dabbar da ke zama gida ba ta zuwa kiwo, tana nan gida. Fa zabatu, na yanka ta, wa ɗahanat sha'ir, ita kuma ta niƙe wannan sha'ir. Fa faragat ila faragi. Fa faragat, in ba larabci ba mai irin wannan salon. Fa faragat ila faragi, sai ta gama zuwa gamawa ta yi, ma'ana ta ƙara niƙa lokacin da na gama yanka, shine fa faragat ma'a nan ila bi ma'ana ma'a, fa faragat ma'a faragi, ina tana gama niƙa ni kuma ina gama gyara nama. A ga shikenan sai aiki. Yawwa, to shine wannan. Wa qadda'atuha fi burmatiha, na daddatsa naman na sanya cikin tukunya. Sun wallaitu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, faqa na juya wurin manzo Allah, faqala, tace, la tafdahini bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a kaka kunyatar da ni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa biman ma'ahu, da wanda ke tare da manzon Allah, ka zo da mutane da yawa, wasu su ci abinci suna tsaya abinci ya ƙare, ai ƙarshen kunya ke ga an can ba samu ce Allah sai haƙuri ya ƙare. Haka ka ji duk ba daɗi, kai suka ji duk ba daɗi. Ya ce to kaka kunyatar da ni. Wajitu, sai na zo wurin manzon Allah, fasarartu, sai na mai magana ƙasa ƙasa ta sirri, ce mashi ga abinci can an dafa ya Rasulullah. Fa qultu, na ce, ya Rasulullahi, zabahana buhaima lana wa tahanna sa'an min sha'ir. Ka ji abin da ake ci. Buhaimatun ɗan wata ɗan akuya ne ko akuya ya ƙarama, sai sa'i na sha'ir. Sa'i wa bai ida, bai kai tiya ba, amma ya ɗaran mara tiya. Sa'i na sha'ir. Fa kana indana, yana nan wurin mu mun haɗa ya manzo Allah. Fa ta'ala anta wa nafrun ma'ak, manzo Allah ka taho da kai da wasu 'yan jama'a tare da kai kaɗan. Fasahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ɗaga murya, faƙala ce, ya ahlal khandaq. Kaji wannan ruwayan ma ta ce ta wuce mubalaga. Ya ahlal khandaq, duk wanda ke yaƙin khandaq ɗin da wanda aka sa aikin duk kwata. Ya ahlal khandaq, inna jabiran qad sana'a suran. Jabiru ya haɗa mu abinci, abinda ake ce su'ur, a dafa abinci amma a sanya nama. In ba a nama ba a ce mai su'ur, in ba a nama ba a ce mai su'ur, kamar fate haka, amma sai a jefa nama. Jabiru ya haɗa mu abinci. Fa hayya halan bikum, ku taho. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah kira da amincin Allah sabbata a gare shi ce, la tunzilunna burmatakum wa la tahbisunna ajinakum hatta aji'a. Kar ku sauke tukunya ta nama, kar ku hara toye waina sai na zo. Fajitu, Na zo waje a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya zo ya kadumun nasa, yana gaban mutane, hatta ji'tu imra'ati, na zo wurin mata ta faƙa da ce bika wa bika, kai kai, shine ma'anar bika, kai kai, wannan abincin ki zama wannan jama'a shine wa bika wa bika, ma'ana wai Allah ya yi kaza da kai, Allah ya kaza da kai, ka ga wannan mutane, wa fa'ala Allahu bika kaza, fa'ala Allahu bika kaza. Fa qultu, nace qad fa'altu allazi qulti, yadda kika ce mana in hiji haka na jini, ba ca na so mun yi dawa wasu wannan abinci ba, gwargwadon abin da kika gaya mani kake zarge ni, haka naje na gaya manzon Allah. Da haka fa akhrajat lahu ajinan, sai ta hito wa manzon Allah wannan kullu na waina, fa basaka fihi wa baraka, sai ya tohi cikin shi, sai ce Allah ya mai albarka. Summa amada ila burmatina, sannan ta yi wurin tukunyan mu, fa basaka fi wa bafaqa, ya tohi cikin ta, wa baraka, ce Allah mata albarka. Summa qala du'u ja, thumma qala ud'u khabizatan qultu khubiz ma'i wa qadahi min burmatikum. Manzo Allah ce kira mun mai toya waina, in ji manzo Allah, ud'u, ka kira mun khabiza, mai toya waina, fal tukhbiz ma'i, ta zo mu toya tare da ni da ita, ina taimaka mata. Waqdahi min burmati wa waqdahi min burmatikum, ke kuma ki kunna wutar ku, wannan wutar ta wannan tukunye a ƙara mata wuta. Wala tunziluha, ka ku sauke. To mutanen su nawa ne? Wa hum alfun, mutum 1000 ne suka zo, mutum 1000 suka zo. Fa uqsimu billahi, Jabir ce na rantse muku da Allah, laqad akalu hatta taraku, wallahi sun ci sai suka ba abincin. Wan harafu, suka juya. Wa inna burmatana la tagiddu kama hiya, tukunyanmu tana ta balli balli, tana ta tafasa kamar yadda take, kamar ba taɓa nama ko tsoka ta ba. Wa inna ajinana la yukhbazu kama huwa, kullum mu kuma zuba ake kamar yadda yake, haka yake. حدثنا عثمان ابن أبي شيبة حدثنا عبدة عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم، lokacin da kawai suka zo muku ta saman ku da ƙasan ku, wa izagatil absar, lokacin da ido ya karkata, wa balagatul qulubul hanajira, saboda tsoro zuciya ta taso daga yadda take ta zo ta tokare nan wurin makwashi. Zaka ji in ka shiga cikin wani tsoro, zaka ji kamar zuciya ta zo ta makare ka. To balagatul qulubul hanajira kenan. Qalat kana zaka yawm Khandaq, ranar Khandaq ne Allah ke wannan magana. Tsoro ya kama kowa. To ai kawai sun zo sun yi taron dangi, mutum 12,000 ba suka yi taron dangi, aka zo mutum da ba su wuce mutum 3,000 ba zuwa huɗu. حدثنا مسلم ابن إبراهيم. Lokaci yayi? To alhamdulillah.